Allah ki tsaya ki fahimce ni.
Good day, everyone.
Abu biyu nake nema a gare ki. Na yadda na amince ki yanke min kowane irin hukunci da kika ga ya dace da ni, ko da hakan yana nufin saɓawar masana ne. Dan Allah.
Zo na nuna miki wata.
Abu na farko, ina so ki bani dama, ki bani lokacinki da zan gamsar da ke duk abin da kike zargi a kaina wallahi ko kaɗan ba haka ba ne. Ta hanyar nuna miki shi a aikace.
This may be the first time
Na sani kina tuhumata ne akan laifin bana aiwatar miki da abin da kike so a zahiri.
Me kake tunanin ina buƙata daga gare ka? Da har kana tunanin wata mu'amala za ta sake shiga tsakanina da kai.
I will not be present for house for you to
Kina so na nuna mai kece cikin ruhina, ni kuma na kasa. Saboda kina min kallo a wani matsayi na daban wanda kike ka kasa fahimta, sai kike ganin kamar bana son ki.
To my voice.
A yau ina so na tabbatar miki cewa kaf faɗin duk duniyar nan wallahi babu wacce nake so sama da ki.
Which is a gift I'm proud of.
Ƙaunar ki na ɗaya daga cikin abubuwan da suka ƙara miki matsayi a gare ni da kwarjini, wanda nake ganin babu wata kalma ta so da za ta iya zayyana matsayinki a gare ni.
For the effort I see within you.
Ina son ki komai rintsi.
Think of many ways the message will get to you.
Ko da baki yadda da batuna ba a yanzu, don Allah, ina neman alfarma da a ƙara bani damar da na nema a karo na farko da in wanke laifina. Kada ki tuhume ni ko kuma hukunta ni da laifin na kasa ceton so a lokacin da yake buƙatar haka.
I will not be present for
Ki yarda da ni, ki zama murfin sirrin rayuwata. Wannan shine rukunin da kowane masoyi irina yake shiga, ko ya shirya ko bai shirya ba, ko yana so ko baya so.
But I'm very
Muddin ko yana son abin da yake so da gaskiya, to kwarjininta na ƙara masa matsayin da zai ji duk irin ayyukan da zai yi a kanta ba za su taɓa gamsar da ita ba.
Ni dai naki ne.
It's a great pleasure for me to be an audience.
Komai rintsi.
I always thank God for the blessings He poured
Miss Azima, ki yarda da ni don Allah.
To na ji.
through my voice, which is a gift I'm proud of. For the effort I see within you.
Na gode.
Think of many ways the message will get to you.
Da na samu a karɓi wannan alfarmar tawa, duk da da kurman baki aka bani amsar. Sannan kuma abu na biyu da nake so ki sani shine
Duniyar
Kai nake saurara, amma don Allah kada ka amince da cewar wani na fara son ka.
Ko ɗaya, kawai da ina ɗan jin wani abu ne a cikin zuciyata.
Kamar yaya kenan?
To shikenan, abu na biyu, muddin na rasa ki, to zan jima da lalurar rashin ki a kusa da ni. Ko da kuwa kin daina suna, kada ki yi min rowar ƙaunar da kika yi min a baya, ko da kuwa a ce wani ya maye gurbi na. Dan Allah.
Tam kada ka damu, in dai wannan ne ka sa ranka a inuwa, saboda kullum ina yi maka uzuri. Amma zai fi mu haɗu da kai a gida domin ka gamsu da yadda kake a wajena.
To ke yanzu in banda abinki wanda zai je sama ya takale da ai ya rage.
Yusuf, baka da dama.
A kanki ba?
To.
Zo na nuna miki wata na da taurari a gidana zaki huta, na kai ki dan ki zaga gari. Me kike so shi nake so, duniyar so mun tsufa ciki.
Me na rasa a rayuwata? Ki kalli mabiyan da suke tare da ni. Amma saboda wannan karan babu abin da ya iya sai gudu.
Gasa wani ɓangare ne na soyayya. Idan har ka cika masoyi na gaskiya, dole ne sai ka shigo cikin ta domin ka gwada sa'arka.
Kai, ƙarya ne. Babu wani mahaluki da ya isa ya haɗa soyayya ta da tasa a kanki.
Ƙarya kake.
Ƙarya kake.
Daga lokacin da zuciya ta fara raya cewa in ba samu abin da ake so ba, gwara kowa ya rasa ransa.
To gara kowa ma ya mutu, kowa ya rasa.
Hakan ne zai nuna mana cewa ƙauna muke yi ba so ba.
Kai ma kana so ka ga bambancin so da ƙauna?
Dama ina so in san bambancin so da ƙauna.
To shikenan, bari mu ga ƙaunar ta zahiri.
Na baka mutunci na?
Me mutunci yake nufi?
Tana nufin za ta baka kanta, kowa ya ga asalin halittarta.
Play game.